Wannan shine martanin shugaban ƙasar Senegal Basiru Faye zuwa ga ƙasashen Turawa kan abin da suke wa 'yan Afirka idan suka je ƙasar su. Kamar da 'yan kwanakin nan ƙasashen Turai wanda suka haɗa ƙasar America, Faransa, United Kingdom. Aza dokar cafa sai ɗan Afirka ya biya maƙudan kuɗaɗe da yawa kamin ya shiga ƙasar su. Lokacin da Turawa suke zuwa nan nahiyar ta Afirka, amma ko wani haraji ƙarfa ba sa biya. Ƙasashen dai sun aza sharaɗin duk wani ɗan Afirkan da zai je ƙasar su ya biya miliyoyin nerori. Shine dalilin da suna fa shugaban ƙasar Senegal ya bayyana cewa sai mun biya za mu shiga ƙasar su. Mu ma ya zama dole mu sanya doka kan cewa fa sai sun biya mu kamin su shiga nahiyar mu. Kuma mutane dama ne ke murna kan sabon ƙudurin da shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya fito da shi. Maƙudan kuɗaɗen da masu lalurar ciwon koda suke biya waɗanda suka kai sama da naira 50,000. Halin yanzu shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya karya wannan farashin zuwa naira 12,000. Game da yaƙin ƙasar Rasha da Ukraine, Zelensky ya bayyana cewa ya aminta 100% kan tattaunawa da Putin. An da 'yan kwanakin nan Trump ya gana da Putin a birnin Alaska kan kawo ƙarshen wannan yaƙin. Har aka yi wannan zama aka ƙare, ba a samu matsaya kan kawo ƙarshen wannan yaƙin ba. Suke ganin cewa wannan yaƙin ba zai kawo ƙarshe ba har sai an sanya Zelensky cikin wannan butun. Sai dai Trump na ci gaba da yi wa Putin barazana kan cewa idan bai yadda aka kawo ƙarshen wannan yaƙin ba, sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Kuwa ƙasar Turkey ce ta zama limamin kawo wannan ƙarshen wannan yaƙin. Kuma Allah Ubangiji ka kawo zaman lafiya a duniya gabaki ɗaya, amma shi a ganin ku wannan zaman da za a yi za a samu nasara kawo ƙarshen wannan yaƙin? Mu haɗe a comment section. Allah ka mana jagora.